Akwai wani mutum da muke zama da shi a sahun gaba a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin muna karatu. Ni dai sani na, ni na ɗauka kawai irin me kuke cewa shi layman ko watan irin kawai na ɗauke shi kawai mutum ne kamar kowa, irin yana zuwa sallah yadda muke zuwa sallah, gwanda har muna ganin ma mun fi shi saboda mu muna zuwa mai nazari na karatu, mukan zo akwai malaman da muke musu tasmi'i na Qur'ani. Shi kuma kawai zai zo ne sai dab da lokacin magariba sai ya shigo, in ya zo ya muku sallama, assalamu alaikum, alaikum salam, Allahu akbar, sai ya nafila, sai ya zauna har ai sallar isha ya tashi. Sai na ga wasu lokuta yana zuwa da wasu takardu a cikin aljihunsa. Ni dai sai in ga yana bin layi yana ba da wannan takardar, ban san meye ba. To akwai wanda muke zuwa da shi irin 'yan ƙasa ne haka, sai na ce wannan mutum wace takarda yake bayarwa? Sai ce kai baka san wannan ba, mun ba shekara ɗaya ba yadda za a yi ka zo sahun gaba kafin magariba baka same shi ba, kuma in ya zo sai an yi sallar isha zai tafi, sannan sallar asuba duk inda kai da saurinka sai ya riga ka zuwa. Sai yake gaya min wani kamfani daga cikin kamfaninnuka na agoguna, irin agogunan da ake yin su a Swiss ne ko ina ne haka. Ice min shi ne ike da shayar da ta kowa yawa a cikin wannan kamfanin. Ice amma ga yadda ike, ashe wannan takardun da yake zuwa da shi ya buga stamping ne, an yi signing. Kowace takarda ɗaya abin da ke cikinta riyal 1,000 da buhun shinkafa da sukari da dabino da mai. Duk sanda zai shigo sai ya zo ya rarraba mutane. In an baka kawai akwai gunda zaka je kana miƙa za a baka waɗannan abubuwa. Kun ga gashi nan ya zo an yi sallah tare da shi har ya yi lazimi, wataƙila wani talakan ma bai zo sallar ba. Sau da haka ta yaya a nan duniya yadda ya tsere maka, a lahira ma haka zai tsere maka, ko ba haka ba ne? Yadda kake kallon motarsa tana baka shawa a nan duniya, in ka je lahira ma gidansa haka zaka dinga kallo shi can sama, kai kana ƙasa, in Allah ya sa ka kai labari. Ƙwarai ko, saboda akwai matsala, akwai abin da ike ko da kana yin ibada din kana da matsala a cikin zuciyarka, a cikin ranka game da bayan Allah, sai ka samu matsala. Shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya zo Madina, an ce hatta waɗanda ba su musulunta ba sun so su ji maganar wannan mutumin da izo, me zai fara cewa. Farkon annabi da ya tara mutane aka zo ana ta kallonsa, kun gan shi ne, shine annabin da aka ce, kun gan shi ya zo. Musulmi ko suna ta munna, sun san nasu ne daman sun san shi, wanda ba san shi ba, ba su yi imani ba, suna ta kallo bari mu ga ya yake. Farkon abin da ya fara cewa, ayyuhan nas, ya ku mutane, afshu salam, ku yaɗa sallama, wa at'imu ta'am, ku ciyar da abinci, wasilul arham, ku sada zumunci, wa sallu bil layl wan nasu niyam. Ku ci, ku yaɗa sallama, ku ciyar da abinci. Suka ce ciyar da abinci wata ibada ce wacce take jawo ibada. Duk mutumin da yake baku sai kun ji kuna son sa. Kuma duk mutumin da yake bayarwa, yadda mutanen banza za su yi ta ƙoƙarin su zo kusa da shi domin su samu, haka mutanen kirki suke zuwa. To kuma haka mutum zai samu matsayi a gurin Allah subhanahu wa ta'ala, domin babu abin da ke sa mutum ya samu rahamar Ubangiji irin shigar da farin ciki cikin zukatan bayan Allah. Idkhalus surur fi qulubil mu'minin. Allah ina son wannan. Ku duba asar ɗin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa na wani mutum wanda ranar alkiyama izo ba shi da kusisi. Ka je lahira ba baka da kusisi, ba guziri kenan, mutum bai zo da komai ba, duk aikinsa babu komai. An ce mala'iku sun ci kwaikwaye shi, za a yi wutar shi. Allah ya ce ku dakata, wannan ba na ne wani ba? Aka ce shi ne. Sai ce to ai akwai abin da yake wa bayina a duniya, in ma ya ba su bashi, in ba su da shi, ce ake ya yafe musu. Sai ce to ni me yasa ba zan yafe masa ba? Ku sake shi, na yafe masa. Sai kai shi cikin rahamar Ubangiji. Saboda haka kada ka ɗauka cewar sai alhaji wane ko yallaɓai wane ko darakta wane ko minista wane ko gwamna wane. A matsayinka na kai ma wanda ba ka da shi ɗin, yi ƙoƙarin wata rana ko dabino ne guda ɗaya ka shigo da shi masallaci ka ba wani, komai kankantar wani abu, ko da ruwan nan, ruwan leda ɗin nan, ka samu wata ranka siya, ka duba ina ne nan masallacin, na san an kawo ruwan leda, watakila ba kwa shan sa, to ka tafi wani gurin wanda ake buƙatar ruwan leda ɗin sai ka ba su.
Kuma bari in gaya muku wani sirri. Sun ce in ka shiga matsala ta kasa warwarewa, ko kana da rashin lafiya, ko kana da wani marar lafiya, ko ka rasa yadda za a yi, an yi duk abin da za a yi, likitoci sun ce ma a haƙura. Aka ce abin da za ka yi in kana son ka samu waraka ko i samu waraka. Wannan magana Ibn Mubarak ne ya faɗa. Wani mutum ne ya zo ya samu matsala, wani ciwo ne ya fito masa a kafa. Duk wanda ya kamata a gani an je an gani, ya ki warkewa, har ma an sallama. Wataƙila kafar a yanke ta, in an yanke ta wataƙila ciwon ya ci gaba da ci har ya mutu. Sai ce abin da nake so da kai, ka je ka samu gurin da ake da buƙatar ruwan sha, mutane suna neman ruwa kamar su mutu, samu musu da ruwan sha, kaga abin da Allah zai yi. Shine je aka duba wani guri da mutane suke da buƙatar ruwa, ana haƙa musu rijiya, da suka fara shan ruwa take ciwon ya bushe. Shine aka ce in kana da wata matsala ka rasa yadda za a yi, nemi inda mutane suke buƙatar ruwa da gaske, ka je ka sama musu ruwa. Yanzu Allah zai warware maka wannan matsala. In kana da wani marar lafiya ne, rashin lafiyar ta sa a rasa yadda za a yi, in dai ba mutuwa zai ba, in kai masa wannan Allah zai faranta maka, zai kuma biya maka bukatarka. Kuma ina daga cikin abin da yake tafiya kai tsaye zuwa ga mamaci yana kwance a cikin kabarinsa. In wani naka ya mutu, ka yi ƙoƙarin kai masa sadaka ta ruwan sha, musamman gurin da ake da buƙatar ruwan. Ana ba da wannan ruwan a take zai ji sanyin abin, kuma za a sanar da shi wanan ka shine i sadakar ruwa domin Allah ya baka ladan, kuma ga ladan ya zo. To Annabi ya ce waɗanda suke ciyar da abinci za su shiga aljanna lami lafiya, shine tadkhulul jannata bi salam, ba wanda zai tare ka. Shine ma'anar salam ɗin. Irin tattarewar da ake mutane a tare nan a ce kai yaya, daga ina, me kai, irin waɗannan ware su ake a ce ku shiga tana. Kuma daman an je lahira an ce za a kakasa mutane ne, ƙofofi ne za a bubuɗa. Akwai ƙofar masu azumi, akwai masu ƙofar masu ƙiyamun laili, akwai ƙofar masu ciyar da abinci, akwai ƙofar masu sadaka. Ko to kakka yadda ka je lahira kai ba a san ta ƙofar da za ka shiga ba. Akwai ƙofar da in ka shiga tana da matsala, za a wangale aljanna. Allah ya tsare mu da irin wanda za a yi wannan. An buɗe ƙofar an ce zo ka shiga, kana zuwa bakin ƙofar sai ciwon tokarere ya kama ka. Ai kuna da labarin ciwon tokarere ko? Wance dan Fulani ne, ko da yake kada taɓa kaina. Shi ne zo zai shiga wata ƙofa, ya yi haka da sandansa irin yadda suke ɗin nan, yayi sandan ya tare shi. Sai wani mai wayo izo ice da shi, Allah ayya, ai ciwon tokarere ne kama ka. Sai ce me ciwon tokarere? Ce ina da maganin, dawo. Suka ɗan shiga lungu, sai za a ce aje wannan sandar mu je ka gani. Yana zuwa ya tura shi sai ya shige. Sai ce kaga ya warke ko? Ce ƙwarai kuwa. Ya karɓa kuɗinsa. To a lahira akwai waɗanda suke yan zaman katanga a duniya, waɗanda suke Allah ya siffanta mana su muzabzabaina baina zalika, la ilaha ula'i wa la ilaha ula'i, muna bara muna karuwa. Su ne muzabzabina baina zalika, la ilaha ula'i wa la ilaha ula'i. In sun zo aljanna ga ƙofar an buɗe, suna zuwa sai wani abu ya tokare su. In sun dawo kuma za su rasa menene ya tokare su. Sai a ce kuna da matsala. Yukhadi'una Allah wallazina amanu wa ma yakhda'una illa anfusahum wa ma yash'urun. Shine talalar da Allah zai maka. Yadda kai wa Allah a nan duniya, kai ma sai a yi maka taleko ta koma. Allah ya tsare mu da taleko ta koma a lahira. Yanzu ko a nan duniya ne wani ya ce da kai mu haɗu da kai a Annur, kai sallar magariba, akwai wani aiki da zan baka. Kana zuwa baka zo sallar magariba ba, sai ka zo sallar isha, kana zuwa aka ce ayya yanzu nan aka ɗauke shi a mota suka fita. Za ka ji daɗi? Za ka ji daɗi ba. Balantana kuma ka je lahira a yi maka irin wannan. Allah ya tsare mu. Akwai wani mutum da muke zama da shi a sahun gaba a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin muna karatu. Ni dai sani na, ni na ɗauka kawai irin me kuke cewa shi layman ko, watan irin kawai na ɗauke shi kawai mutum ne kamar kowa, irin yana zuwa sallah yadda muke zuwa sallah, gwanda har muna ganin ma mun fi shi saboda mu muna zuwa mai nazari na karatu, mukan zo akwai malaman da muke musu tasmi'i na Qur'ani. Shi kuma kawai zai zo ne sai dab da lokacin magariba sai ya shigo, in ya zo ya muku sallama, assalamu alaikum, alaikum salam, Allahu akbar, sai ya nafila, sai ya zauna har ai sallar isha ya tashi. Sai na ga wasu lokuta yana zuwa da wasu takardu a cikin aljihunsa.
Ni dai sai in ga yana bin layi yana bada wannan takardar, ban san meye ba. To akwai wanda muke zuwa da shi, irin 'yan ƙasa ne haka, sai na ce, "Wannan mutum wace takarda yake bayarwa?" Sai ce, "Kai baka san wannan ba? Mun ba shekara ɗaya ba yadda za a yi ka zo sahun gaba kafin magariba baka same shi ba. Kuma in ya zo sai an yi sallar isha zai tafi, sannan sallar asuba duk inda kai da saurinka sai ya riga ka zuwa." Sai yake gaya min wani kamfani daga cikin kamfaninnuka na agoguna, irin agogunan da ake yin su a Swiss ne ko ina ne haka. Ice min shi ne ike da shayar da ta kowa yawa a cikin wannan kamfanin. Ice amma ga yadda ike, ashe wannan takardun da yake zuwa da shi ya buga stamping ne, an yi signing. Kowace takarda ɗaya abin da ke cikinta riyal 1,000 da buhun shinkafa da sukari da dabino da mai. Duk sanda zai shigo sai ya zo ya rarraba mutane. In an baka kawai akwai gunda zaka je kana miƙa za a baka waɗannan abubuwa. Kun ga gashi nan ya zo an yi sallah tare da shi, har ya yi lazimi, wataƙila wani talakan ma bai zo sallar ba. Sau da haka ta yaya a nan duniya yadda ya tsere maka, a lahira ma haka zai tsere maka, ko ba haka bane? Yadda kake kallon motarsa tana baka sha'awa a nan duniya, in ka je lahira ma gidansa haka zaka dinga kallo shi can sama, kai kana ƙasa, in Allah ya sa ka kai labari. Ƙwarai ko, saboda akwai matsala, akwai abin da ike ko da kana yin ibada din kana da matsala a cikin zuciyarka, a cikin ranka game da bayin Allah, sai ka samu matsala. Shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya zo Madina, an ce hatta waɗanda ba su musulunta ba sun so su ji maganar wannan mutumin da izo, me zai fara cewa. Farkon annabi da ya tara mutane aka zo ana ta kallonsa, kun gan shi ne, shine annabin da aka ce, kun gan shi ya zo. Musulmi ko suna ta munna, sun san nasu ne daman sun san shi. Wanda ba san shi ba, ba su yi imani ba, suna ta kallo, bari mu ga ya yake. Farkon abin da ya fara cewa, "Ayyuhan nas, ya ku mutane, afshu salam, ku yaɗa sallama, wa at'imu ta'am, ku ciyar da abinci, wasilul arham, ku sada zumunci, wa sallu bil layl wan nasu niyam." Ku ci, ku yaɗa sallama, ku ciyar da abinci. Suka ce ciyar da abinci wata ibada ce wacce take jawo ibada. Duk mutumin da yake baku sai kun ji kuna son sa. Kuma duk mutumin da yake bayarwa, yadda mutanen banza za su yi ta ƙoƙarin su zo kusa da shi domin su samu, haka mutanen kirki suke zuwa. To kuma haka mutum zai samu matsayi a gurin Allah subhanahu wa ta'ala, domin babu abin da ke sa mutum ya samu rahamar Ubangiji irin shigar da farin ciki cikin zukatan bayin Allah, idkhalus surur fi qulubil mu'minin. Allah ina son wannan. Ku duba asar ɗin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa na wani mutum wanda ranar alkiyama izo ba shi da ko sisi. Ka je lahira fa baka da ko sisi, ba guziri kenan, mutum bai zo da komai ba, duk aikinsa babu komai. An ce mala'iku sun ci kwaikwaye shi, za a yi wutar shi. Allah ya ce, "Ku dakata, wannan ba na ne wani ba?" Aka ce shi ne. Sai ce, "To ai akwai abin da yake wa bayina a duniya, in ma ya ba su bashi, in ba su da shi, cewa yake ya yafe musu." Sai ce, "To ni me yasa ba zan yafe masa ba? Ku sake shi, na yafe masa." Sai a kai shi cikin rahamar Ubangiji. Saboda haka kada ka ɗauka cewar sai alhaji wane ko yallaɓai wane ko darakta wane ko minista wane ko gwamna wane. A matsayinka na kai ma wanda baka da shi ɗin, yi ƙoƙarin wata rana ko dabino ne guda ɗaya ka shigo da shi masallaci ka ba wani, komai kankantar wani abu, ko da ruwan nan, ruwan leda ɗin nan, ka samu wata ran ka siya, ka duba ina ne nan masallacin, na san an kawo ruwan leda, watakila ba kwa shan sa, to ka tafi wani gurin wanda ake buƙatar ruwan leda ɗin sai ka ba su. Kuma bari in gaya muku wani sirri. Sun ce in ka shiga matsala ta kasa warwarewa, ko kana da rashin lafiya, ko kana da wani marar lafiya, ko ka rasa yadda za a yi, an yi duk abin da za a yi, likitoci sun ce ma a haƙura, aka ce abin da za ka yi in kana son ka samu waraka ko i samu waraka. Wannan magana Ibn Mubarak ne ya faɗa. Wani mutum ne ya zo ya samu matsala, wani ciwo ne ya fito masa a kafa, duk wanda ya kamata a gani an je an gani, ya ki warkewa, har ma an sallama, wataƙila kafar a yanke ta, in an yanke ta wataƙila ciwon ya ci gaba da ci har ya mutu. Sai ce, "Abin da nake so da kai, ka je ka samu gurin da ake da buƙatar ruwan sha, mutane suna neman ruwa kamar su mutu, samun musu da ruwan sha, ka ga abin da Allah zai yi."
Shine je aka duba wani guri da mutane suke da buƙatar ruwa, ana haƙa musu rijiya, da suka fara shan ruwa take ciwon ya bushe. Shine aka ce in kana da wata matsala ka rasa yadda za a yi, nemi inda mutane suke buƙatar ruwa da gaske, ka je ka sama musu ruwa. Yanzu Allah zai warware maka wannan matsala. In kana da wani marar lafiya ne, rashin lafiyar ta sa a rasa yadda za a yi, in dai ba mutuwa zai ba, in kai masa wannan, Allah zai faranta maka, zai kuma biya maka bukatarka. Kuma ina daga cikin abin da yake tafiya kai tsaye zuwa ga mamaci yana kwance a cikin kabarinsa. In wani naka ya mutu, ka yi ƙoƙarin kai masa sadaka ta ruwan sha, musamman gurin da ake da buƙatar ruwan. Ana ba da wannan ruwan, a take zai ji sanyin abin, kuma za a sanar da shi wanan ka shine i sadakar ruwa domin Allah ya baka ladan, kuma ga ladan ya zo. To Annabi ya ce waɗanda suke ciyar da abinci za su shiga aljanna lami lafiya, shine tadkhulul jannata bi salam, ba wanda zai tare ka. Shine ma'anar salam ɗin. Irin tattarewar da ake mutane a tare nan a ce kai yaya, daga ina, me kai, irin waɗannan ware su ake a ce ku shiga tana. Kuma daman an je lahira an ce za a kakasa mutane ne, ƙofofi ne za a bubbuɗa. Akwai ƙofar masu azumi, akwai masu ƙofar masu ƙiyamun laili, akwai ƙofar masu ciyar da abinci, akwai ƙofar masu sadaka. Ko to kakka yadda ka je lahira kai ba a san ta ƙofar da za ka shiga ba. Akwai ƙofar da in ka shiga tana da matsala, za a wangale aljanna. Allah ya tsare mu da irin wanda za a yi wannan. An buɗe ƙofar an ce zo ka shiga, kana zuwa bakin ƙofar sai ciwon tokarere ya kama ka. Ai kuna da labarin ciwon tokarere ko? Wance dan Fulani ne, ko da yake kada taɓa kaina. Shi ne zo zai shiga wata ƙofa, ya yi haka da sandansa irin yadda suke ɗin nan, yayye sandan ya tare shi. Sai wani mai wayo izo ice da shi, "Allah ayya, ai ciwon tokarere ne kama ka." Sai ya ce, "Me ciwon tokarere?" Ce, "Ina da maganin, dawo." Suka ɗan shiga lungu, sai ya ce, "Aje wannan sandar, mu je ka gani." Yana zuwa ya tura shi sai ya shige. Sai ya ce, "Kaga ya warke ko?" Ya ce, "Ƙwarai kuwa." Ya karɓa kuɗinsa. To a lahira akwai waɗanda suke 'yan zaman katanga a duniya, waɗanda suke Allah ya siffanta mana su muzabzabaina baina zalika, la ilaha ula'i wa la ilaha ula'i, muna bara muna karuwa. Su ne muzabzabina baina zalika, la ilaha ula'i wa la ilaha ula'i. In sun zo aljanna ga ƙofar an buɗe, suna zuwa sai wani abu ya tokare su. In sun dawo kuma za su rasa menene ya tokare su. Sai a ce kuna da matsala. Yukhadi'una Allah wallazina amanu wa ma yakhda'una illa anfusahum wa ma yash'urun. Shine talalar da Allah zai maka. Yadda kai wa Allah a nan duniya, kai ma sai a yi maka ta leko ta koma. Allah ya tsare mu da ta leko ta koma a lahira. Yanzu ko a nan duniya ne wani ya ce da kai mu haɗu da kai a Annur, kai sallar magariba, akwai wani aiki da zan baka. Kana zuwa baka zo sallar magariba ba, sai ka zo sallar isha, kana zuwa aka ce ayya, yanzu nan aka ɗauke shi a mota suka fita. Za ka ji daɗi? Za ka ji daɗi ba. Balantana kuma ka je lahira a yi maka irin wannan. Allah ya tsare mu.